Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni an haife ni a garin Yadakwari, ƙofar fada, ranar 4 ga watan 5, hijira ta 1979. Kuma an saka ni a makarantar allo a Yadakwari, gidan malamai, wajen Alaramma Malam Ismaila. Allah ya ji ƙansa, ya rasu, ya gafarta masa. Na shiga firamare a Yadakwari mai suna Cedi, Yadakwari Cedi Primary School. Bayan na gama firamare, na shiga secondary school a Yadakwari, Junior Secondary School. Bayan na gama Junior Secondary School, na tafi Senior Secondary School a Kafin Mai Yaƙi ta ƙaramar hukumar Kiru. Na shekara biyu, a ta ukun na koma Government College Tudun Wada Ɗan Kadai, na ƙarasa karatuna a nan. Bayan na gama karatu, na shiga FCE. Daga nan ne ina cikin karatu, mahaifina, Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa, ya ce yana so zai yi murabus, amma ni yake so in zama na gaje shi. Na ce a'a baffa, ka yi haƙuri, tun daga yayyena a ba su. Sai ya ce a'a, shi dai shi ni yake so. To a nan ne tilas na baro FCE na dawo gida domin in rarrashi mahaifina, sabida a lokacin ina da ƙuruciya. Ka san ita madarar ƙuruciya sai a hankali. Sannan an taso za a yi samartaka. To kuma aka ce a'a. Ita mahaifiyata, Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata, tana raye a wannan lokacin. Ita ma tunda aminci ne tsakaninmu, banda ɗa da mahaifi ko mahaifiya, to akwai wani aminci tsakanina da mahaifina, tsakanina da mahaifiyata, da wata irin ƙauna da suke min, wanda kullum wata addu'a suke min ta alheri kullum. To mahaifiyata ta ce to tunda dai baffanka ga abin da ya ce, shi kenan. Allah ya saka musu da gidan aljanna. To bayan an zo an hau maganganun sarauta, to ka san ita sarauta ba ta zuwa salin alin, sai an yi turka-turka, saboda duk ɗan sarki so yake ya zama shi ma sarkin. To daga bisani kuma dai mahaifina ya tara mu gaba ɗaya ya ce a'a, duk wanda kuka sani komai girmansa ya bi shi, domin Allah ne ya ba shi. To haka dai 'yan uwana muka yi haƙuri da juna har muka kawo nan yanzu. Gashi ko kai yanzu ka zo kana ganin 'yan uwana in suka zo, duk da shekarunsu da yawa a kan tawa, suna girmama ni, ni ma kuma ina girmama su wajen shekarunsu da Allah ya ba su.
Ranka ya daɗe, wani zai tambaya ya ce da wace sarauta ɗin aka fara a wannan lokaci, ko kuma akan wace sarauta aka fara wannan batu?
Dagacin Yadakwari, Sarkin Yalwa, title ɗinsa kenan shi. Alhamdulillah, na ji daɗi na kuma ji farin ciki da yadda mai martaba sarki ya aminta da ni kuma ya yadda da aminci na tsakanina da mutanena. Wannan ba abin da ya fi wannan jin daɗi. Har yanzu ai ko ka kalle ni da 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 yanzu, ai za ka ga wani ƙyalli ma nake, ko ba ka gani ne da Allah? To wannan kalmar da mai martaba sarki ya yi mun na cewar an naɗa ni wannan hakimi sabida zumunci, Ma'ana sabida mahaifiyata fa kenan, shi ne zumuncin. Sannan kuma da gaskiya da amana da tausayawa da haɗa kan al'umma na wannan gari na Yadakwari tsawon shekaru 25 zuwa da shida da muka yi. Wannan abin ya burge ni, ya fi bani sha'awa, kuma har abada ba zan manta da wannan tarihi ba.
Ranka ya daɗe, a tsawon shekara 25 zuwa da shidan nan da aka riƙe ƙasar Yadakwari, wani irin abubuwa da aka kawo wa wannan ƙasa na ci gaba?
To alhamdulillahi, ai abubuwan nan da yawa, amma zan faɗi uku zuwa huɗu biyar. Na farko, da Allah ya bani wannan sarauta, na yi ƙoƙarin haɗin kan al'umma, da wanda yake so da wanda baya so su zo mu zauna lafiya. Kuma an samu wannan zaman, har yanzu a haka muke. Na biyu, mun yi ƙoƙarin yadda za a yi yaranmu su tafi makaranta su sami ilimi. Hasali ma ni da kaina na ɗauko malamai na kafa wata nursery ba tare da a ban kuɗi ba. Kuma har yanzu filin nan free na ba da shi saboda yara su zamanto sun sami ilimi ingantacce. Sannan mun yi ƙoƙari lokacin gwamnati da ta shuɗe ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an tabbatar da titi tsakanin Yadakwari zuwa Garin Malam, an kuma tabbatar da ajujuwa na makarantu ƙari, an kuma ƙaro wasu makarantun domin inganta ilimin yaranmu. Sannan mun yi ƙoƙarin hana sha da sayar da miyagun ƙwayoyi a nan area tamu. To da dai sauransu da yawa da ba za su lissafu.
Kuma mun kalli ɓangaren ƙalubale kuma fa tsawon shekara 25 ɗin nan zuwa da shida.
To ai daman shi shugabanci gaba ɗaya duk abin da yake cikinsa ƙalubale ne. Ka ɗauko tarihi na magabatanmu, Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya ji kansa, ai da kansa yake cewa ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba kuma a yaba maka. To in dai ka yarda da wannan za ka zauna lafiya. Wannan shi ne.
To Allah taimake ka, wannan lokaci mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa ka a matsayin Kacallan Kano, hakimin Garin Malam. Wani albishir za ka yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Garin Malam na kawo musu ci gaba irin wanda aka yi a Yadakwari?
To alhamdulillahi, ai su sun san waye ni. Ba ma sai na fito na faɗa ba, domin an ce mai yi baya faɗe. Illa dai ni abin da nake so su al'ummar nan tamu su zo mu haɗu. Ni na zo don in ɗaga darajar masarauta, in kambama ta, kowa ya ganta da haiba da girma. Zan mutunta kowa a nan, da babba da ƙarami, da mace da namiji. Kamar yadda su ma sun yarda suna mutunta ni, to zan mutunta su ni ma. Kuma zan zo mu ɗaga darajar sarautar da ta kwanta, dawo da martabarta. Sannan kuma mu yi iya iyawanmu wajen ganin mun yi wa Allah roƙon Allah ya kawo maslaha a masarautarmu mai albarka ta Kano, ya ƙaro mata ɗaukaka. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, Allah ya daɗa masa ɗaukaka da daraja da lafiya da imani a wannan shugabanci nasa.
Haka ne, idan mun kalli ƙalubalen siyasa, ya za ka yi wajen kauda bambancin siyasa a wannan gari naka?
To ai ita siyasa tun fatini ma daman da siyasa ake hulɗa. Illa shi shugaba ba a son ya fito ya ce ina fati, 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 irin jam'iyyar da take da wata alama, ya ce yana goyon bayan wannan. Amma siyasa shi kansa shugabancin nan namu ai siyasa ne. Yanzu da za ka zo ka tarar na sulhu, za ka gane ai wannan sai an shigar da siyasa da maslahar yadda za a yi a jawo hankalin ko ma'aurata ne. Akwai wani kes da wata mata ta kawo min ƙara cewar tana so su rabu da mijinta. Na ce a'a, a kan me? Ta ce ai kaza kaza kaza. Aka gayyato shi. Da izo Allah isa ya karɓi nasiha, ita ma to daga baya ta yadda da sulhu za su koma su zauna lafiya. Sai na ce to kai, ka yi ƙoƙari yau ka je ka nemo burodi da shayi ta sha.
Sai ta ƙyalƙyale da dariya. Na ce yau kaga tana so kenan. Ta ce to ai ba zai iya ba ne. Shekarar nan ta wajen 10 ban taɓa shan shayi. Na ce kai, na ce to kake da shi ai ina sha a bakin kasuwa. Aka yi dariya, aka yi raha. Na ce to tun da ba zai iya ba, ni bari in sa a sayo maki kayan shayin nan. Ki je ki ta shan shayin ki, amma fa kar ki bashi. Suka yi dariya suka abun nan, na kawo abin da zan bayar, na ce to a je a sha shayi lafiya, a zauna lafiya. Kaga ai siyasa ce.
Ranka ya daɗe, wani hali za ka faɗa guda ɗaya tak na mai martaba Sarki Kano Muhammadu Sanusi na biyu da yake burge ka, yake baka sha'awa?
A'a, ba zan faɗi ɗaya ba. Zan faɗa da yawa. Na farko zumuncinsa. Duk da dai na biyun da zan faɗa duk ya haɗa da zumuncin, tsoron Allah. Da rashin raina kowa, ina ɗauka kowa nasa ne. Domin ina mai tabbatar maka kalmar nan da ya faɗa, ya ce ya bani wannan sarauta saboda zumunci, saboda mahaifiyata fa kenan. Na tabbata ba na jin a familin namu da wanda zai dubi wannan ƙarfin abin ya dube ni da wannan abin.
Duk tarin yawan nan da kuke da shi, Allah ya taimake ka.
Eh to ai shi ne dai muna da yawa alhamdulillah, kuma kowa yana son mu ma muna son su. Amma dai samun mai ƙarfin rai, hakimi fa, hakimi. Hakimi ba ƙaramin magana ba ce fa. Amintacce ne fa. Amma dubi 'yan shekaruna, mutum nawa ne suke so? Amma dubi 'yan shekaruna. Amma mai martaba sarki ice ya bani wannan sarauta saboda zumunci, zumunci mahaifiyata fa kenan. Ba za ku gane abin da ake nufi ba. Shi ba zai fito ya ce saboda mahaifiyata ba ne. Shi ne ya ce saboda zumunci. Ai dai kun ji dai abin da ya faɗa ku? To saboda mahaifiyata yi ba. Saboda ita mahaifiyata, banda zumuncin da yake tsakaninsu, to akwai wata ƙauna a cikin zuciyarta tasa. To wannan ƙaunar kuma da take ci, da ta zo tafiya lahira ta ce kar ka yarda, na baka wannan amana ka riƙe. Duk halin da ake ciki, duk juyi, kar ka bar sarki. Ka zauna da shi zaman aminci. In kai wannan zaman da shi to kamar ni kai. Kuma wallahi na yarda zuciyata ɗaya ƙarshe ma ta ce ko da za a ƙwace ma wannan sarautar ta garin nan, ka ƙyale a ƙwace. Allah ba zai wofantar da kai ba, kuma ni na yarda. Kuma na sha wahala fa. Na sha wahala. Wasu ma dariya suke min ana nuna ni. Ka san ana nuna ka ba kyau kenan. To yau ka ga wannan ake nunawa ko ba zai ba ko bai isa ba, Allah ya kai shi ya isa masa. Isa ba zan taɓa mantawa da wannan tarihin na mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi ba. Kuma kullum zan ci gaba da masa addu'a da bayansa da magabatansa. Allah ya ji kan Baba Ciroma mai banɗaki, Allah ya ƙara mata lafiya da imani. Saƙona da iyayena hakimai, mu tsaya tsayin daka akan abubuwan nan da magabatanmu suka yi suka ƙare har muka zo muka hau gurbin nan nasu. Abin kwa da suka yi, sun jiɓinci duk wani lamari na al'ummarsu, kuma sun riƙi zumunci da 'yan uwansu. Kai kawo, a ɗau zancen wannan a kai wannan, a ɗauko na wancan a kai wannan, a daina. Duk inda aka ga ɓaraka, ka gani nan, duk inda na ga ɓaraka, ko ba 'yan uwana ba, ko a ina, da ƙafata nake zuwa wallahi, kuma tsakanina da Allah. Kuma Allah yana bani sa'a da nasara, in naje sai a samu maslaha. Shi yasa waɗannan hakimai, duk hakimin da ya kwana a Kano iyayena ne. Ba wanda ba jinina ba. Don haka saƙona da su, mu girmama wannan hidimar da iyayenmu suka yi, mu kuma yi ƙoƙari mu dawo da zumunci kamar yadda magabatanmu suka yi suka gama lafiya, mu ma mu yi mu gama lafiya, tunda ai dole za a tafi fa. Komai daren daɗewa sai mutum an ce ana cewa wane ya baya nan, wane baya nan, haka kowa kowa za ta zo kansa. Wannan shi ne.
Ranka ya daɗe, kai maganar ahalin 'yan uwa family. Wani kira ka ga 'yan uwa family wajen haɗa kai da bambance-bambance, 'yan uwansa na gidan Dabo?
To ni 'yan uwana na gidan Dabo ina gode musu.
Alhamdulillahi, wannan zumuncin da iyayenmu suka yi har yanzu na san ana nan a kansa. Illa an samu wani rashin fahimta. Domin rashin fahimta in ta riga ta shiga zukatan 'yan uwa, to sai an daɗe ba a samo kan abin ba. Amma mu dubi Allah, mu dubi girman iyayenmu. Saboda mu dukkaninmu 'yan uwan juna muke. Duk abin da ya same ni, ka ganni a ƙauyen nan nake, to ji suke kamar su ya shafa, kuma sai inda ƙarfin su ya ƙare. Allah ji ƙan mai martaba Sarkin Kano Ado. Lokacin da za a naɗa sarautar nan, da aka zo ana hayaniya cewa eh, to mu shi za mu ba. An ma yi wata rigima ma hayya hayya ta abin nan, ya ce ma sai mu ba shi hakimin na Garin Malam sai me? Kaga ai zumunci yake kallo ko? Tun a wancan lokacin. Don haka zancen ma ka kawo mu zumuncin mu ko abin nan, fatan mu wannan rashin fahimtar da ya shiga, Allah ka fitar da shi, ka ɗinke wannan ɓarakar, mu dawo mu zauna lami lafiya.